Sai mafarkin waɗannan ‘yan uwan junan guda biyu, sai kalle su a ƙofan gidan aljanna. Allah sarki, wanda ya mutu daga bayan nan, wanda ba shahada ya ba, ibadarsa ma bai kai na ɗayan ba wanda ya shahada. Shi wanda mutu daga bayan fa, wanda bai kai wancan yawan ibada ba, kuma shi ba shahada ya ba. Talha ya ce sai ga an fara masa izini da shiga aljanna ne, shi ya fara shiga aljanna. Bayan ya shiga tukunna aka yi wa ɗayan mai yawan ibada wanda shahada yi, shi kuma sai aka masa izini da ya shiga aljanna. Wato wanda bawan Allah, tsaya ka saurari wannan kissa mai ban mamaki ƙwarai da gaske. Kissar da sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kansu sanda suka daɗe suna mamakin wannan kissar, suna hiran wannan kissan a tsakaninsu. A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, wasu ‘yan uwan juna guda biyu sun zo sun musulunta, rana ɗaya suka musulunta a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, rana ɗaya suka shiga musulunci. To sai dai ɗaya ya fi yawan ibada a cikinsu. Wato idan ɗayan zai yi sallah raka'a 3 dare, to shi ɗayan zai yi sallah ne da raka'a 11 dare. Idan ɗaya zai karanta Kur'ani izu 1, to shi ɗayan zai karanta izu 10 ne ko izu 5. Idan ɗaya zai sadaka da dirhami 1, to shi ɗayan zai sadaka ne da dirhami 2 ko dirhami 3. Wato rana ɗaya suka musulunta, amma ɗaya ya fi yawan ibada akan ɗayan. Kai Allah sarki, sai aka tafi yaƙi. Shi mai yawan ibadan nan sai shahada, aka kashe sa a wajen yaƙi. Allahu akbar. To bayan shekara ɗaya, shi kuma ɗayan wanda shi ibadarsa bai kai na farkon ba, shi kuma sai ya mutu, amma shi ba shahada ya ba, akan gadonsa ya mutu, ba shahada ya ba. Aka je aka binne sa. To babban sahabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama Talha ibn Ubaidillah sai mafarkin waɗannan ‘yan uwan junan guda biyu, sai kalle su a ƙofan gidan aljanna. Allah sarki, wanda ya mutu daga bayan nan, wanda ba shahada ya ba, ibadarsa ma bai kai na ɗayan ba wanda ya shahada. Shi wanda mutu daga bayan fa, wanda bai kai wancan yawan ibada ba, kuma shi ba shahada ya ba. Talha ya ce sai ga an fara masa izini da shiga aljanna ne, shi ya fara shiga aljanna. Bayan ya shiga tukunna aka yi wa ɗayan mai yawan ibada wanda shahada yi, shi kuma sai aka masa izini da ya shiga aljanna. Wato wanda ibadarsa bai kai na farkon ba, ba shahada yi ba, ya riga shiga aljanna akan ɗayan. Shi Talha ibn Ubaidillah wannan mafarkin ya ba sa mamaki, ya labarta wa sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ji wannan wato mafarkin sai ta mamaki. Sahabban manzon Allah suna ta mamaki, suna ta hiran wannan kissan a tsakanin su. Wannan kissar da haije kunnen shugaban halitta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce wa sahabbansa, yanzu mamakin me kuke yi? Suka ce, ya Rasulullah, ai mun ga ɗayan fa shahada yayi, kuma ya fi yawan ibada, amma kuma ɗan uwansa wanda ba shahada yayi ba, wanda bai kai sa yawan ibada ba, ya riga shiga aljanna. Wannan shi ya ba mu mamaki. Sai manzon Allah ya ce, shin ɗayan wanda ya mutu daga baya, wanda ba shahadan nan yayi ba, kuma bai kai ɗan yawan ibada ba, shin ba ya rayu shekara guda ba? Alaysa qad makasa sana, ba ya rayu shekara guda ba bayan wancan ya mutu, ya rayu shekara guda a duniya ba? Sai manzon Allah ya ce, wa adraka ramadana wa sama. Manzon Allah ya ce, shin bayan ɗan uwansa mai yawan ibada yayi shahada ya mutu, to ba shi Allah ya ɗaga masa kafa har ya riski watan Ramadana ba, kuma ya azumci watan Ramadana ba? Sahabbai suka ce na'am. Sai manzon Allah ya ce, sana kuma sajada lillahi kaza wa kaza sajida fi sana. Shin bayan wancan ya rasu, shi ba Allah ya masa baiwa ba, ya taiwa Allah sujada kaza kaza a shekara? Sahabbai suka ce na'am. Sai manzon Allah ya ce, to ai shikenan, wannan ya fi yawan falala, ya samu daraja da ya fifita su akan ɗan uwansa, saboda me? Wancan ya rasu, shi kuma ya riski watan Ramadana, ya azumci watan Ramadana. To hakan sai ya ɗaukaka masa daraja, ya ba sa matsayi, ya ba sa fifiko akan ɗan uwansa, amma ya riga shi shiga aljanna. Shi fa ba shahada ya ba, amma saboda ya riski watan Ramadana, to ya samu falala da alheri a watan Ramadana, wanda ya sa har ya fi ɗan uwansa falala, ya riga su shiga aljanna. Kai manzon Allah sai ya rantsuwa. Manzon Allah ce, wallazi nafsi biyadihi. Manzon Allah ce, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, wato bambancin da ke tsakanin su Ab'ada ma baina sama'i wal ard. Manzo Allah ce fifikon da ke tsakanin su ko kaman tsakanin sama ne da ƙasa. Wato dan uwansa wanda ya riski watan Ramadana ɗin nan, bayan dan uwansa ya rasu, shi ya riski watan Ramadana, ya azumci watan Ramadana, yawa Allah sujada kaza da kaza, to ya samu falala misali kamar shi yana can sama ne, dan uwansa kuma na ƙasa. Manzo Allah ce falalan da ke tsakanin su kaman tsakanin sama ne da ƙasa. Shi wannan wanda ba shahada yayi ba, wanda bai kai na farkon yawan ibada ba, to riskar Ramadanan da yayi da sujadan da ta yi wa Allah a shekara, to wannan ya ɗaukaka masa falala, ya fi ɗan uwansa da ya shahada, ya fi ɗan uwansa mai yawan ibada ɗin nan, ya fi sa falala kamar tsakanin sama da ƙasa. In ji wa? In ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Wannan hadisi ingantacce ne, Imamu Ibnu Majah da Imamu Ahmad sun ruwaito a cikin littafin su, Imamu Ahmad cikin Musnad, Imamu Ibnu Majah shi kuma a cikin sunan ɗinsa. Allahu akbar.